بقرآن كالشمس في ضحاها، وبسنة كالقمر إذا تلاها، ومن اهتدى بهداه سار في نور النهار إذا جلاها، ومن أعرض عن هديه وتمادى في غيه انتهى في ظلام الليل إذا يغشاها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. اللهم اجعل عملنا صالحا ولوجهك خالصا، ولا تجعل لأحد فيه شيئا. وبعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ƙara jaddada godiyanmu ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komi, wanda cikin ikon shi da ganin daman shi, gashi Allah subhanahu wa ta'ala ya kaddari haɗuwanmu a wannan anguwa ta Sabon Gari, bakin famfo, domin gabatar da nasiha a irin nasiha da muke gabatarwa mako zuwa mako, anguwa zuwa anguwa, kuma haka da munasaba na goron sallah. Jiya muka tattaru domin mu gabatar da nasiha, amma Allah bai yi nihin hakan ba. Sai gashi a yau yini na 14 ga watan Zulhijja, bayan sallah da kwana 4 na wannan shekara, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1444, wanda ya daidai da yini na 2 ga watan 7 miladiya shekara 2023. Allah ya ƙara maido mu domin mu gabatar da wannan nasiha. Muna godewa Allah, muna ƙara godewa Allah subhanahu wa ta'ala al'ila yau da ya nuna mana sallah ta zo ta wuce lamin lafiya. Mun gabatar da ibadu daban-daban wanda Allah ya yi mu sanin abin da muka yi. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓan muna. Taqabbal Allahu minna wa minkum salihal a'mal. Allah ya sanya ayyuka da muka yi manya da ƙanƙana a cikin mizani na ayyukanmu na alkhairi. Mahajjatanmu da suka ta yi hajji, Allah ya maido su gida lamin lafiya, Allah ya sa aikin su karɓaɓɓe ne. Waɗanda suka yi layya, Allah muke roƙa ya karɓan mana ayyukanmu na layya, Allah ya sa mu yi cikin sa'a. Uwa, sallah ce ta wuce, wadda kuma sallah ta idi, idi na babban sallah. Amma nasihar mu da za mu yi akan sallah ne, ba sallah ba ta idi, sallah ne da muke yi ta yau da kullum. Za mu yi nasiha ne akan falalatta da mahimmancinta, falalatta da mahimmancinta. Kafin komi, za mu shiga nasiha ne da wa'ansu hadisai guda biyu na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Hadisi na farko hadisi ne wanda Imam Bukhari da Muslim duk sun fitar da hadisin, hadisin Aba Huraira, Allah ya kara masa yarda. Yace Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce: yataqabuna fikum mala'ikatun bil-laili wa mala'ikatun bin-nahar ويجتمعون في صلاة الفجر وصلاة العصر، ثم يعرج الذين باتوا فيكم فيسألهم وهو أعلم بهم: كيف تركتم عبادي؟ فيقولون: تركناهم وهم يصلون وأتيناهم وهم يصلون. النبي صلى الله عليه وسلم ya ce ta'aqabuna fikum, lalle fa manzo Allah ya ce ku sani akwai kai kawo da ake yi a cikinku. Suwaye suke ɗauka wannan? Mala'ika. Mala'iku ne suke kai kawo, su zo su rayu da mu su koma, wa'ansu su zo su koma. Billaili, haka da daddare wa'ansu mala'ikun su duro, bin nahari, da yini.
Wa yajtami'una fi salati al-fajr wa salati al-asr. Mala'ikun nan suna kicibis, suna haɗewa a daidai lokacin sallar asuba da sallar la'asar. Mala'iku suna sabkowa daga wajen Allah su zo su yi rayuwa tare da mu, suna kai kawo da daddare haka kuma da yini. Amma ana daidai da lokacin da suke haɗewa, wa'ancan sun zo, wa'annan ba su tahi ba. A wani lokaci ne? Manzo Allah ya ce lokacin sallar la'asar da sallar asuba. Summa ya'ruju alladhina batu fikum. A lokacin la'asar ɗin nan waɗanda suka kwana, lokacin asuba waɗanda suka kwana a cikin mu sai su tahi, suna hayewa. Fa yas'aluhum, sai Allah ya tambaye su, wa huwa a'lamu bihim, kuma Allah ya yi su sani me yake faruwa. Wace irin tambaya Allah zai musu? Allah zai ce musu: kaifa taraktum ibadi? Kai mala'iku, ya kuka gabar bayina mutane da aljanu, ya kuka bar su? Fa yaquluna, hisu cewa Allah: taraknahum wa hum yusallun. Mu dai da muka bar su, mun bar su suna sallah, mun bar su suna sallah. Wa atainahum, kuma lokacin da muka je musu lokacin la'asar, wa hum yusalluna, suna sallah. Ku saurari wannan hadisin, wace irin shaida mala'iku suke badawa a wajen Allah subhanahu wa ta'ala? Shaida akan sallah. Mun je suna sallah, mun baro su suna sallah. Hadisi na biyu, ‘yan uwa, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa: inna awwala ma yuhasabu bihi al-abdu yawm al-qiyamah min amalihi salati. Manzo Allah sallam ya ce lalle fa farkon abin da za a yi wa bawa hisabi akan shi na aiki da ya je wa Allah da shi shine sallar shi. Farkon abin da za a bincike ka da shi na aikinka a gobe kiyama shine sallah. Fa in salahat faqad aflaha wa naja. Manzo Allah ya ce idan sallah ta yi kyau, ka sha a wajen sallah. Idan sallah ka ta yi kyau, ka sha a wajen sallah. Manzo Allah ya ce faqad aflaha, to mutum ya rabauta, wa naja, kuma ya tsira. Wa in fasadat, idan sallah ta zama bata yi ba, sallah ka aka bincika bata yi ba, manzo Allah ya ce faqad khaba wa khasira, wannan mutumin ya taɓe kuma ya yi asara. Duk wanda aka bincike shi a aikin shi, kuma aikinka na farko da za a bincike ka shine sallah. Da aka bincike ka ya aka ga sallar ka bata yi ba, Annabi ya ce to wallahi ka shiga uku, so uku tara. Manzo Allah ya ce duk wanda ya zama haka faqad khaba wa khasira, ya taɓe yayi asara. Fa in intaqasa min faridatihi shay'un, manzo Allah sallallahu ya ce idan aka bincike ka sai aka samu a sallar ta yi, sai dai an samu ragowa a cikin farillanka, akwai ɗan matsala ɗan kaɗan. Ƙalar Rabu azza wa jal, sai Allah mai buwaya da ɗaukaka sai ya ce ma mala'iku: unzuru hal li abdi min tatawwu'in, ku duba bawana ko yana da nafilfilu. Tunda farillar bata sha ba gaba ɗaya, a duba mai akwai nafilfilu. Idan akwai nafilfilu, sai a cike mai abin da ya samu na matsala na mi a cikin farillarsa. Ku ji wa'annan hadisai guda biyu da muka buɗe nasihar mu da su, dukkaninsu suna magana ne akan mi? Sallah. Don haka na ce yau nasihar mu a wannan anguwa ta Sabon Gari shi ne akan sallah, mahimmancin sallah da falalar sallah. Alhamdulillah, alhamdulillah, sabida muna rayuwa a ƙasa ta musulmai. Garin nan gari ne na musulmai wanda idan aka ce maka nemo kafiri za ka sha wahala. Kuma hal ila yau abin alfahari ne, abin godewa Allah subhanahu wa ta'ala ne, saboda da wuya ka samu a cikin jama'a wanda baya sallah. Wani abin godiya ne, ya kai a godewa Allah akan haka. Ko a cikin Sallan nan ta shekaran jiya, daga cikin ɗalibanmu akwai waɗanda suka yi huta waje, wadda take kuka lokacin sallah ya yi, lokacin sallah ya yi na idi. Ita ce ita abin da ya bata mamaki, su musulman su ne 'yan kaɗan a inda take, shi ke bata mamaki. Ita a tamahaninta a da can ba za ta gaje wani waje ba ta ga babu musulmai da yawa. Gani take yawanci kowa musulmi ne tunda tana rayuwa a irin wannan wajaje. Sai ta huta ta je waje ta ga musulman su ne 'yan kaɗan, kuma akwai wajajen suna da yawa. To mu idan muna magana akan sallah, muna gayi ne muna cikin godewa Allah subhanahu wa ta'ala. Idan ka kewaya za ka samu kowa yana sallah. Idan a sabon gari aka ce yanzu ka hudda wanda baya sallah, wala Allah idan aka yi ƙoƙari a hudda mutum biyu ko uku, a ce wa'annan su ne ta waɗanda ba sa sallah. Ashe yawancin mutane suna mi? Suna sallah. Yawancin mutane kuma suna zuwa masallaci su yi sallah a cikin jami'i. Sai dai akwai da yawa kuma ko 'yan kaɗan daga cikin mutanen da ya zama sallan nan ba su yin ta. Musulmi ne yana amsa sunan musulmi, wannan sallan ma da aka yi yayin rago, amma da wuya ka dinga ganin shi a masallaci yana zuwa yana sallah. Kaga wannan musulmi ne mai matsala, wannan musulmi ne mai matsala. Sannan kuma haka har ila yau yawancin musulmai masu sallan sai suka ɗauki sallar al'ada ce ba ibada ba. Suka ɗauki sallah al'ada ce ba ibada ba. Shi yasa idan ka bar sabon gari ka gangara tsohon gari, sai ka iske sallar 'yan sabon gari da tsohon gari daban ne, saboda kowa yana sallar baban shi da kakan shi. Ba yana sallah ba ne ba a matsayinta na ibada, a yana sallah a matsayinta ta wani abu da inna wajadna aba'ana, mun iske iyayenmu suna yi, mu ma sai mu yi. Shi yasa za ka ga tun tashin farko za ka ga abin da ake yi a unguwarku na sallah, sai ga a wata unguwa ba a yin wannan. To wanda yake nuna cewa wannan sallar taka ba ta ibada ba ce, ta al'ada kake. Kuma abin da zan gaya ma shine duk wanda ya zama haka ne ɗabi'arsa, ya sani cewa ya rasa falala da mahimmancin da abin da za mu ambata na sallah. Duk wanda yake sallah adatan, yana yin ta ne bisa al'ada, ba yana sallah ba ne ba ibada, wallahi duk wani mahimmanci da ambata da wata falala na sallah bai ci. Don haka ya zama wajibi ga duk wanda zai yi sallah ya je ya koyi sallah. Annabi sallallahu alaihi wasallam, sahabbai larabawa ne, suna raye da manzo Allah sallallahu. Manzo Allah bai ƙyale su bai ce tunda suna gani yana sallah shikenan kawai su yi. Sai da manzo Allah ya tashi ya karantar da su, ya ce musu kuma ku yi sallah kamar yadda kuka ina sallah. Manzo Allah ya ce na yi haka ne domin ku koyi sallah ta, ku ga yadda nake sallah in koya muku ku rinka yi. Wanda ke ne bai bari ba cewa kowa ya yi abin da ya ga dama. Don haka nake gayyatan mutanen sabon gari da mutanen zango, tashar su da gangare, kowa da kowa ya karkaɗe kunnensa ya san menene sallah, menene mahimmancin sallah. Sallah fa ya ku bayan Allah, Allah ya rahamce ku, ita ce bambanci da take bambantawa tsakanin musulunci da kafirci. Sallah tana bambantawa tsakanin jallayi ne wanda ya aka shata tsakanin musulmi da kafiri. Ma'ana musulmi yana sallah, kafiri baya sallah. Kenan idan ka zama masallaci ka zaɓi ina ɓangaren ina musulmi. Idan ka bar sallawa ka zaɓi ɓangaren ina kafirci.
Duk wanda yake wasa da sallah ko wanda yake barin sallah, to aikin shi yana lalacewa. Allah ya kiyaye mu, ya ku bayan Allah. Allah ya kiyaye mu da wasa da sallah ko wulaƙanta sallah. Mahimmancin sallah, ‘yan uwa, sallah wajibi ce. Sallah wajibi ce, farilla ce wadda kuma ta sha bamban da sauran farillai. Sallah farilla ce wadda ta sha bamban da sauran farillai. Ai kun san hajji farilla ne ko? Amma a shekara sau nawa ake tafiya? A rayuwa ma gabaki ɗaya sau ɗaya ne. In shekara 100 kai, idan ka je hajji sau ɗaya ka sauke wajibi. Azumi a shekara sau nawa ake yi? Sau ɗaya. Amma ko kun san sallah a kowane yini sai an yi ta sau biyar. Kenan kaga ashe farlancin sallah, wajibcin sallah ya yi sauran wajibai, saboda a kodayaushe tana tare da kai. Bayan duk wani ɗan ƙaramin lokaci sai sallah ta ce ina nan. Kuma sallah tana wajibi ce akan kowane musulmi. In kai talaka ne sai ka yi sallah, in mai kuɗi ne sai ka yi sallah. Da muka yi bayanin hajji, idan talaka ne baya da abin da zai je hajji, ya zama wajibi a kan shi? A'a. Sallah haka, in kana da lafiya sai ka yi sallah, idan ba ka da lafiya ma sai ka yi sallah. Mai lafiya ya yi sallah, marar lafiya ya yi sallah, mace ta yi sallah, namiji ya yi sallah, mai bulaguro ya yi sallah, mara bulaguro ya yi sallah, wanda yake cikin tashin hankali ya yi sallah, wanda yake kwanciyar hankali ya yi sallah. Ba a bar kowa ba aka ce a kai je ka yanzu ka kai sallah, a'a, babu ita. Shi yasa yake nuna mana muhimmancin sallah. Sallah farin ciki ce da kowane mumini. Kowane mumini, muminin gaskiya, sallan nan farin ciki ce wanda baya da wani farin ciki wajen morewa, wajen walwala, wajen tashewa, wajen jin daɗi, wajen nishaɗi, kamar idan lokacin da mutum ya tada al'amari na sallah. Shi yasa Abdurrahman al-Akhdari, Allah ya rahamce shi, ko mu gaya da yaren da ake gaya, malam mai lahalari, malam mai lahalari ya yi bayani a cikin al'amarin sallah, ya ce: lissalati nurun azim tushriqu bihi qulubul musallin wa la yanaluhu illa al-khashi'un. Yace sallah tana da wani haske mai girman gaske. Sallah tana da wani haske mai girman gaske wanda take haskaka zukatan masu sallah. Amma duk mai sallah, ya ce wala yanaluhu illa al-khashi'un, ya ce ba wanda yake samu wannan hasken sai masu nutsuwa a cikin sallah. Mumini yana jin daɗin sallah, yana morewa da sallah. Masu jin tsoron Allah, sallah tana canza musu yanayi, sallah tana sanya su su ji kansu cewa sun samu wata rayuwa ta daban. Annabawa da manzanni da sauran bayi na ƙwarai sun kasance sallah wani abu ne wanda suke neman Allah Allah lokacin ta yi domin su shiga. Shi yasa za ka ga banda sallolin farilla ma sun kasance masu ƙoƙari akan sallolin nafila. Sai ka baka labarin wani sahabi yana sallah, an halbe shi da mashi, an jefa mai mashi a ƙafa tana jini, amma dalilin sallah da daɗin da yake ji baya jin ciwo, baya jin raɗaɗin mashin nan da yake jikinsa. Inni ne ko kai ka kabbarta sallah cirnaka ya cije ka, ya zai faru? To daga nan fa har a ida sallah in mamu ne baka san me ake yi ba. Cirnaka ya hudda ka daga hayyacinka na sallah. Sallah rukuni ne mai girman gaske daga cikin rukunan addinin musulunci. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama yake faɗan wasu hadisai, ya ce la dina liman la salata lah. Babu wani sauran addini ga duk wanda ya zama baya sallah. Wanda baya sallah ba magana addini. A wani hadisin, wala hadda fil islam liman taraka salat.
Babu sauran rabo a cikin musulunci, ba ka da wani sauran kashi da za ka ɗauka a musulunci kai da baka sallah. Wanda baya sallah baya da wani sauran rabo a addinin musulunci. A wani hadisin manzo Allah ya ce laisa bainar rajul wal kufri wa shirk illa tarku salat. Ba wani bambanci da yake tsakanin mutum da kafirci da shirka in ba barin sallah ba. Tsakanin mutum da shirka da kafirci shine barin sallah. A wani hadisi, man taraka salatan maktubatan muta'ammidan bari'at minhu dhimat Allah, aw kama qala alaihi salatu wassalam. Duk wanda ya bar sallar farilla da gangan, ya kiya, ya ƙi yin ta, to shi da Allah wani ba wani sauran alƙawari tsakanin shi da Allah, ya warware. Akwai wani abu da ake yi na ƙulla alƙawari a da tsakanin abokai da abokai, sai a ce zo mu ƙulla. Idan aka ƙulla, ranar da wani ɗaya ya aikata wani abu na warware alƙawari, sai a ce zo mu warware, daga yau ba ni ba kai. To walillahi masalul a'la. Allah yana da irin fiye da wannan alƙawari da kowane musulmi. Yaushe ne musulmi yake warware wannan alƙawari? Shine a duk lokacin da ya bar sallah. Idan mutum ya bar sallah da gangan, to ya warware wannan alƙawarin da yake tsakanin shi da Allah subhanahu wa ta'ala. Shi yasa sahabbai da magabata sun kasance, ko sahabbai da sauran magabata sun kasance, babu wani abin da suke ganin shi a cikin ayyuka wanda babu kura a cikin al'amarin. Gaba ɗayansu suka yi hannu ɗaya, suka yi baki ɗaya cewa duk wanda ya bar shi ya kafirta in ba sallah ba daga cikin ayyuka. Magabata sun yi baki ɗaya akan cewa duk wanda ya bar sallah da gangam ya kafirta. Akwai hadisai da maganonuwa tabbatattu, hadisai daga Annabi sallallahu alaihi wasallama waɗanda suke muna nuni zuwa ga haka. Amma duk da haka sai ka ga mutum musulmi ne yana wasa da sallah. Wani baya yin ta ne ga baki ɗaya, wani a kawai sallace bai ɗauke ta ba da mahimmanci. Za ka samu wani abu ɗan ƙarami wanda bai kai ya kawo ba zai iya ɗauke mai hankali akan sallah, ko kuma ya jinkirta sallah sai lokacin da ya samu dama. Wani aiki ne wanda bai kai ya kawo ba, a dalilin shi sai ya bar sallah. Ya ku bayan Allah, duk wanda a cikinmu yake so ya ga cewa shi mutumin ƙwarai ne ko mutumin banza ne, duk wanda a cikinmu yake so ya auna kansa ya ga cewa shi mutumin kirki ne ko mutumin banza ne, ga abin da zai yi: ka binciki kanka da alaƙarka da sallah. Kana so ka gane kai mutumin kirki ne ko shege ne, mutumin banza, to ka je ka duba, ka yi bincike ya alaƙarka take da sallah. Idan ya zama cewa alaƙarka da sallah ta zama alaƙa ce mai kyau, to alhamdulillah, ka gode wa Allah, ka ci gaba. Idan ka binciki kanka kaga cewa daga shekaran jiya zuwa yau ma sallar da kai a masallaci bai wuce uku ba, to kai ba mutumin kirki ba ne. Ko kuma kai wani sallar kiran sallah bai isa ya tada ka daga barci ba, ko kiran sallah bai isa ya tsaida maka wani aiki ba, ko kuma idan ka zo masallaci sallah tana damunka, to kai ka ɗorawa kanka ayat tambaya, ka ɗorawa kanka ayat tambaya kan cewa kai kin nan da wuya in mutumin kirki ne. Ya ku bayan Allah, sallah farkon abin da Allah ya faranta wa Annabi sallallahu alaihi wasallam na hukumce-hukumce shine sallah. Aka wajabta ta a waje mafi tsarki, waje mafi ɗaukaka. Kuna da labari lokacin da Allah ya so ya wajabta ma Annabi sallallahu alaihi wasallama al'amarin sallah, Allah ya so ya cike mai wannan ni'ima da falala, Mala'ika Jibril ba Allah ya aika ma manzon Allah ya kai mai sallah, a aika mala'ika Jibril aka ce ya zo da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Akai Annabi ina? Akai shi fadar Allah, akai shi sama fadar Allah. Daga nan ne aka ɗauki manzon Allah sallama aka yawo da shi daga ɗakin Ka'aba zuwa Baitul Maqdis, daga nan aka yi sama da shi. Allah subhanahu wa ta'ala a can ne Allah ya wajabta mai sallah. Da kuma sallar nan da aka tashi bashi, aka bashi ita sallah 50, sallah 50 ya ku bayan Allah. Yau nawa gare mu? Biyar. Sallah biyar ne. Da Allah ya tashi ba manzo Allah 50 aka bashi, kuma da dole 50 yin za mu rinka yi. Amma sai Allah ya tausaya mana, ya rage mana su, ana ragewa, ana ragewa, har aka kai su sallah guda biyar. Amma suna da ladar sallah 50. Duk wanda zai kiyaye wa'annan sallah biyar a yini, kamar ya yi sallah 50 ne a yininsa. Shi yasa babu wata rukhsa, babu wani sauƙi ga wani wai ya bar sallah, babu ita. Ku ga yanda hanyar da aka bi domin wajabta sallah, sai da aka kai manzon Allah sama, aka wajabta mai sallar, ya sauko ya yi sallah da sauran annabawan Allah ga baki ɗaya, ya zama shine limami, su mamu. Sannan kuma manzon Allah ya zo ya karantar da al'umma yadda za su yi sallah. Shi yasa Allah a cikin Suratul Baqara Allah yake kiran mu akan mu kiyaye sallah. Allah yake cewa: hafizu ala
حافظوا على الصلوات والصلاة الوسطى وقوموا لله قانتين.
Fa in khiftum farijalan.
فإن خفتم فرجالا أو ركبانا، فإذا أمنتم فاذكروا الله كما علمكم ما لم تكونوا تعلمون.
Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ce: hafizu ala salawati. Allah ce ku kiyaye salloli. Kun ga an ba mu su biyar, Allah ce ku kiyaye su. Ku kiyaye su, ku kula da su. Allah ce was salatil wusta, kuma haka da sallar wusta. Wasu malamai suka ce sallar la'asar, wasu suka ce sallar asuba. Kun ga matashiyar hadisin mu da muka karanta, falalar wa'annan salloli guda biyu. Ku kiyaye salloli, a cikin sallolin ma hadda sallar tsakiya. Wa qumu lillahi qanitin. Ku tsayu kuna masu miƙa wuya, masu bauta Allah subhanahu wa ta'ala kamar yadda ya dace. Allah ya ce: fa in khiftum, idan ko shiga halin tsoro ko shiga halin ɗarɗar. Allah bai ce ba ana maganar sallah ba a ce ba a an yahe, in ku shiga tashi hankali an yahe muku sallah. Allah ce farijalan aw rukbana. Kuna cikin tafiya ko kuna saman abun hawa, Allah ta yi sallah. Kuna cikin halin tsoro, kaga kamar za a ce idan ko shiga halin tsoro sai ku bar sallah, sai Allah ya ce to ai sallah. Ko cikin halin tsoro ko shiga ko wani yanayi ka shiga, Allah ya ce kai sallah. Kaga ba wani rashin lafiya ba kaza, matuƙar kana da hayyacinka, ka san me kake yi, ba ɗauke ma sallah ba. Allah ya ce fa'iza amintum, idan kuma kuka samu amintuwa, fadhkurullaha kama allamakum ma lam takunu ta'lamun. Allah ya ce to ku ambaci Allah kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya sanar da ku abin da ba ku sani ba. Allahu akbar. A yi sallah a kowane hali, an fuskanci alƙibla ko ba a fuskanci alƙibla ba, in dai yanayi bai ba da daman fuskanta alƙibla ba, sallar dai ba a buƙatar ka barta. Shine farijalan aw rukbana. Ko ina ka shiga, kada ka ce a ai ban san alƙibla ba, da haka zan jira sai wani ya zo ya nuna ma alƙibla. A ka yi sallah inda zuciyarka ta nutsu, nan ne alƙibla, ka yi sallah maza, kakka bari sallah lokacin ta ya wuce. Shine ma'anar hafizu ala salawatin.
Allah yana umurtan mu da mu kiyaye sallah hatta cikin yanayi na tsoro, hatta cikin yanayi na tashin hankali. Haka kuma aka ce marar lafiya in ya zo sallah ya yi sallah a tsaye, idan baya iyawa ya yi a zamne, idan baya iya ya yi a kwance, idan a kwancen ma baya iya huskanta alƙibla, baya iya yin sujada, baya iya kaza, ya yi ta koda da ishara ne, koda da nuni ne ya yi sallah. Ashe al'amarin sallah, ya ku bayan Allah, al'amari ne mai girman gaske. Sannan kuma daga cikin mahimmancin sallah, malamai masana Alƙur'ani suka ce babu wani wajibi farilla da Allah ya wajabta muna daga cikin wajibai wanda ambaton shi ya yawaita har ya wuce ambaton sallah Alƙur'ani, babu shi. Wajibci na yin sallah a cikin Alƙur'ani shine cikin wajibai wanda aka yi ambato a cikin sallah. Sallah daga cikin wajibai, babu wani wajibi da Allah ya ambata a yi shi a yi shi a cikin Alƙur'ani kamar sallah. Kuma haka Allah ba zai karɓi azuminka ba, ba zai karɓi hajjinka ba, ba zai karɓi jihadinka ba, ba zai karɓi sadakarka ba, ba zai karɓi kowane aikinka ba matuƙar ba ka yin sallah. Matukar ba ka yin sallah, Allah ba ruwan shi da kowane aikinka. Ka je wa Allah ba ka sallah, ka ce a ina azumi, a duba kaza na. Mun gani cewa manzon Allah ya gaya muna farkon abin da za a bincike ka shine sallah. In ba ka da sallah, to babu sauran wani aiki da za a duba mu. Daga cikin muhimmancin sallah, ya ku bayan Allah, sallah ita ce fawatihul khairi wa khawatih, ita ce mabudi na dukkan wani alkhairi, kuma ita ce marfi na dukkan wani alkhairi. Kafin sallah babu wani abu, kuma bayan sallah an tashi. In mutum yana neman dukkan wani alkhairi, to ya biyo daga sallah. Kuma idan mutum yana neman cikan alkhairi, ƙololon alkhairi, ya riki sallah. Ashe idan mutum ya riki sallah, ya samu dukkan wani alkhairi. Idan mutum ya riki sallah, duk wani abin da yake gani ya rasa, wallahi bai rasa komai ba matuƙar yana riƙe da sallah. Don haka ne Allah subhanahu wa ta'ala da ya tashi a cikin Suratul Mu'minun, Allah yana ambato mana siffofi na muminai. Allah yana farawa ya ce qad aflaha almu'minun.
بسم الله الرحمن الرحيم. قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون.
Allah ya ce Bismillahir rahmanir rahim, qad aflaha almu'minun. Allah ya ce haƙiƙa muminai sun yi babbar rabo, muminai sun rabauta, in ji Allah. In aka ce kai mumini ne, Allah ya ce kai ka more. Allah ka sanya mu cikin muminai. Kad aflaha almu'minun. Allah ce lalle kuwa muminai fa sun rabauta. To da Allah ya tashi an bato muna siffofinsu, sai ce alladhina hum fi salatihim khashi'un. Su ne muminan nan waɗanda a cikin sallarsu idan suka tashi akwai nutsuwa. Siffarsu nutsuwa, khushu'i a cikin sallah. Ashe kun ga da muka ce mumini sallah ita ce farin cikinsa, kaga duk wanda abun baya jin daɗin shi ba zai nutsu ba. Duk wanda baya jin daɗin sallah, to idan ya zo sallah kawai zai bubbuga ta ne, zai bubbuga ta ya yi ta yadda ya ga dama. Sai kaga wani lattijo malam ya hau da 70, da kyar yake tashi, da kyar yake zama, amma wanda yake shaidani yake tada shi, yake zama da shi, in ya tashi sallah, wallahi duk yanda kake jin ƙarfi a jiki baka saka bi shi sallah ba, kamar an jura shi da kura. Za ka ga ya ƙare, salamu alaikum, shikenan, sai wani abu. Wannan na ƙare ki. In azahar ce da ya yi dama, to ke na ƙare, sai la'asar. Wannan san baya daga cikin ɗabi'u na ƙwarai. Allah da ya tashi ambato siffofin muminai Sai Allah ya ce alladhina hum fi salatihim khashi'un. Allah ce muminai su ne waɗanda a cikin sallar su suke yin khushu'i, suke yin khushu'i, suke nutsuwa a cikin sallah. Wannan a aya ta 2 cikin suratul mu'minun. A aya ta 9, bayan Allah ya ida ambato wa'ansu sifofin, aya ta 3, ta 4, ta 5, ta 6, ta 7, ta 8, ta 9 kuma sai Allah ya ƙara ambato kuma sallah. Sai Allah ya ce walladhina hum
والذين هم عن اللغو والذين هم على صلواتهم يحافظون.
على صلوات. أولئك هم الوارثون.
أولئك هم الوارثون.
الذين يرثون خالدون.
الذين يرثون الفردوس هم فيها خالدون.
A cikin sifofin muminan Allah yake ambato, mun gani a aya ta 2, alladhina hum fi salatihim khashi'un. Allah ce su ne waɗanda suke nutsuwa a cikin sallah. A aya ta 9 sai Allah ya ce walladhina hum ala salawatihim yuhafizun. Daga cikin sifofin su hal ila yau in muka dawo kan sallah, Allah ya ce suna kiyaye sallah. Muminai ba sa wasa da sallah. Sai Allah ya ce to waɗannan muminan da nace sun rabauta, Allah ya ce ula'ika humul warithun, waɗannan su ne magada, su ne masu cin gado. Duk wanda baya da wannan siffar baya da gado ko na anini. Menene ake gada? Allah ya ce alladhina yarithuna alfirdausa hum fiha khalidun. Allah ya ce su ne waɗanda za a gada musu jannatul firdaus, idan suka shiga za su dawwama. Allah ka sanya mu cikin su. Allah ya ce waɗannan su ne masu cin gado, waɗanda za su ci gadon firdaus. Aljanna ce, suna aljanna ce. A cikin aljannar ma wannan shi ita ce mataki ƙololuwar. Allah ce su ne za a gada ma wannan aljanna, a gadar musu da wannan aljannar, kuma idan suka shiga Allah ya ce za su dawwama har abada. Kun ga muhimmancin sallah. Da Allah ya tashi ambato sifofin muminai a sura ɗaya kafin aya 10, sai da Allah ya ambato alaƙarsu da sallah har su suna nutsuwa, suna kiyaye sallah. Muhimmancin sallah har ila yau ya bayan Allah, sallah alaƙa ce tsakanin bawa da ubangijinsa. Sallah alaƙa ce tsakanin bawa da ubangijinsa. Sannan kuma sallah lazzatun, daɗi ne wanda babu kamarsa, da ganawa wadda bawa yake ganawa da shi da ubangijinsa. Daɗi ne wanda babu kamansa, haske ne wanda yake haskaka zukata da huskoki na masu sallah, ya haskaka gabbai da gangar jikin mai yin sallah, ya tsarkake zuciyar mai yin sallah, ya tsarkake ka daga zunubi, ya tsarkake ka daga hasada, ya raba ka daga dukkan wani manya-manyan laifuffuka, alfasha da sauransu, kamar yadda Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu sta'inu bis-sabri was-sala.
يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة إن الله مع الصابرين.
A wani waje kuma Allah ya ce
يا أيها الذين آمنوا استعينوا واستعينوا بالصبر والصلاة وإنها لكبيرة إلا على الخاشعين.
Kaga Allah yana nuna muna yadda alaƙa take ƙara haɗuwa tsakanin bawa da Ubangijinsa a sallah. Sai Allah ya ce idan muka tashi neman al'amarinmu su cika, al'amarinmu su yi kyawu, sai Allah ya ce ista'inu bis sabri was sala. Allah ya ce ku nemi taimako na da yin sallah da haƙuri a cikin al'amarinku. Kana so al'amarinka yayi kyawu? Allah ya ce to ka yi nemi taimakon Allah cikin yin sallah da haƙuri. Sallah tana jawo wa bawa arziki da albarka. Sallah tana sanya mai ita ya yi rayuwa mai albarka, Mai ita ya samu arziki mai albarka. Allah ya ce wa'amur ahlaka bis salati.
وأمر أهلك بالصلاة واصطبر عليها لا نسألك رزقا نحن نرزقك والعاقبة للتقوى.
Ubangiji ya ce wa'amur ahlaka bis salati. Allah ya ce ka yi umarni ga iyalanka da su yi sallah. Wastabir alaiha. Allah ya ce kuma ka yi naci, ka dage akan yin hakan, ka yi ta haƙuri. La nas'aluka rizqan. Allah ya ce mu ba mu ce baka azurta mu, mu ba mu tambaye ka wani arziki ba. Allah baya son komi a wajenmu, Allah baya son komi. Da Allah ya sanya mu yi masallaci, mu je mu yi sallah, a kira ku zo kai sallah, kada kai tamahani idan ka je masallaci kamar za ka kai wa Allah wani abu ne. Allah ya ce la nas'aluka rizqan, ba mu tambaye ka komi ba. Sujadarka da ruku'inka da dukkan wani abin da kake ba abin da yake ƙara Allah. Allah ce nahnu narzuquk, bari ma mu ne muke arzuta ka, mu ne masu ba da arziki, in ji Allah. Shi yasa malamai suka ce ma'anar shi kenan, ka yi sallah, ka yi sallah, ka yi sallah, Allah zai arzuta ka. Na taɓa ba ku labarin wata kissa, abu da ya faru waƙi. Wani bawan Allah ya fita ya tafi nema. Da ya je nema ya juma bai dawo ba, ya juma bai dawo ba. Kafin ya dawo sai ya iske matar shi ta sa yaran gidan sun yi barci. Da ya dawo kuma bai dawo da komi ba. Yana iske su hannu biyu. Ita tunaninta idan ya dawo da wani abu, kada yaran su zamna yunwa ta kama su, su yi ta yin kuka, su yi ta yin kuka ko su shiga damuwa. Sai ta sa su yi barci, wala Allah su samu sauƙi sauƙi. In ya dawo ya ka abinci ne, sun tashi suka ci su yi sallah. Ya zo ya iske suna barci, bai kawo komi ba. Ya ce uwar gida, ya yara sun yi sallah ne suka yi barci? Ta ce a ai lokacin na ga kafin lokacin sallah in suka yi jira za su halta, da haka na sa su yi barci kafin ka zo, in ka kawo abin da ka kawo sai su tashi, in sun ci su yi sallah. Ya ce wannan ba namu ba ne ba. Sallah Allah ya ce mu yi, arzikin da za mu ci Allah ne mai arzikawa. Ya karanta mata wannan aya, ita tada su su yi sallah. Ta tada su suka yi sallah. Ana tashi ana sallah, bayan an salamce sai suka ji ana musu sallama a ƙofar gidansu. Ana musu sallama a ƙofar gida. Ya fito bakin ƙofa, fitowa da yake sai ga wani bawan Allah ɗauke da abinci, an gyara an yi komi, abin da ya saura a cika. Ya ce bawan Allah, gashi na kawo maka. Wannan mutumin sai ya shiga mamaki, yaya aka yi ƙofa a liƙe, magana da suke tattaunawa a gida, kuma wannan mutumin buƙatar tasu ita ce ya kawo musu. Sai tambaye shi, wai malam, ya faru? Ya aka yi ne baka samu inda za ka yi wannan abinci ba sai ƙofar gidana? Ya ce abin da yake faruwa, ina da wani abokina, na gayyace shi gidana domin ya zo ya kama ziyara. Ina ji da wannan aboki, shi yasa na sa aka yi wannan liyafa a gidana, aka dafa wannan abinci mai daɗi da kake gani. Bayan da abinci, abokin nawa ya zo, ba bai zo ba, ya zo. Da ya zo cikin hira kafin a ci abinci, sai wata magana ta shiga tsakanin shi, ya hushe, ce abincin ma ba zai ci ba. Da ya ce ba zai ci abincin nan, ya yi rantsuwa, ni ma na yi rantsuwa, in bai ci abincin nan ba, ni ma ba za a ci abincin a gidana ba, sai in sadaka da shi. Kuma sadakar zan fita in yi tahiya kawai, inda Allah ya sa na ji zuciyata ta tsaya nan zan ba da. Ya ce da na tako ba wani gida da na ji sai wannan kawai gidan naka, dalilin ya sa na buga ma. Sai ya amshi abinci cikin farin ciki, ya je ya gaya ma mata shi, kin ga abin da Allah ya ce, Allah baya ƙarya. Me Allah ya ce? La nas'aluka rizqan nahnu narzuquk. Ba ma tambayan ka ka azurta mu. Allah ya ce mu ne masu azurtawa. Arzikin dama yana hannun Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam dama ya gaya mana a wani hadisi, ya ce da a ce kun yarda da Allah, kuna dogaro da Allah kamar yadda ya dace, da haka Allah zai rinka azurta mu. Yanda Allah yake azurta tsuntsu, kun ga yadda tsuntsu yake, wa ya taba ga gonar tsuntsu?
Sai dai idan kun yi ko ka zo ka baka ci ko an yi sirhe ko kaza, a nan ne tsuntsu arziki shi yake, nan ne gonarsa. Ya fita da sahi ciki ba komi, da mureci kuma ya dawo gidan shi cikin shi a ciki har ya kawo 'ya'yansa. Manzo Allah ya ce da mu ma za mu yarda da Allah, da Allah ya rinka azurta mu irin wannan yadda Allah yake azurta tsuntsu. To kiyaye sallah yana daga cikin hanyoyi da yake sa Allah ya ba bawa arziki kuma ya sanya mai albarka a rayuwa. Nutsuwa da sallah, nutsuwa a cikin sallah da tattakawa zuwa ga masallaci, ya ku bayan Allah, yana sanya Allah ya goge wa bawansa dukkan wani laifukansa, dukkan wani laifi da kake aikatawa. Idan kana nutsuwa, idan ka je masallaci kuma kana tattakawa ka je masallaci, baka daga cikin waɗanda ana kiran sallah sai dai su tashi a cikin ɗakin matar su yi sallah ko a wajen masana'antar su yi sallah. Baka cikin wa'annan. Kana daga cikin waɗanda da sun ji kiran sallah to ƙoƙarin su shine bari su yi ƙoƙari su yi taka su je masallaci su yi sallah. To hakan yana sanya Allah subhanahu wata'ala ya goge maka laifukanka. Sannan kuma Allah zai shiryar da kai ka zama cewa ka fita daga cikin rafkanan, za ka fita cikin rafkanan. Sannan kuma idan da daddare ne ko da asuba kake tafiya, za ka shiga ƙarƙashin waɗanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a musu bishara. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Bashiril masha'ina fi zulami ila al masajid bin nuri tami yawm al qiyamah." Manzo Allah ya ce: "Bashiril masha'in." Manzo Allah ya ce ayi albushri ga waɗannan masu yin tattaki, masu tafiya fi zulami, su bi duhu, sai su bi duhu, su tashi su tahi zuwa ina? Ilal masajid, zuwa ga masallatai. Manzo Allah ya ce a musu albishiri bin nuri tami, da haske, cikakken haske, yawmal qiyamati, gobe tashin kiyama. Kun san gobe kiyama kowa yana neman haske. Ai Allah ya gaya mana: yawma taral mu'minina wal mu'minati.
يوم ترى المؤمنين مؤمنون.
Mu'minina wal mu'minati yas'alun.
يوم ترى المؤمنين والمؤمنات يسعى نورهم بين أيديهم وبأيمانهم يقولون ربنا أتمم لنا نورنا واغفر لنا إنك على كل شيء قدير.
Gobe kiyama Allah ya ba mu labari cewa rana ce wadda kowa yana neman haske. Mala'iku, wanda annabawa, manzanni da muminai waɗanda suka aikin ƙwarai, kowa addu'a shi shine: "Rabbana atmim lana nurana." Allah, ka cike mana hasken mu, ka gafarta mana wannan haske da muka ɗauko. Allah, ka sanya kadda ya zama cewa haske ne mai yankewa har mu je aljanna. To na daga cikin abin da zai sa ka samu wannan haske, in ji manzo Allah sallama, fita ka tafi masallaci. Wani fa yadda halin shi ya lalace, ana kiran sallah da yayi haka ya buɗe ya ga akwai duhu duhu, shikenan sai ya ja da rashiyar ruwa. Dan haka idan zaka ce mai wani sallah nawa ake da yini, sai ya sallah biyar ne. Da wace sallah da wace sallah? Yace da sallar sahe. Asuban nan shi da sahe yake yin ta. Shi yasa ya ce ma da sallar sahe, idan ba sahiya ta yi ba shi baya sallah. Kana cikin matsala. Kuma ishama baya zuwa masallaci. To manzo Allah ya ce ayi albushiri ga masu takawa su tafi masallaci cikin duhu da haske cikakke gobe tashin kiyama. Na daga cikin mahimmancin sallah, ya ku bayan Allah, sallah wata al'amari ce ko wani abu ne wanda duk wanda ya san abin da yake, idan abu ya cakule mai, ba inda ya kamata ya ruga da gaugawa domin ya samu magani in ba cikin sallah ba. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam an samu idan lokacin sallah yayi ana zamne, sai manzo Allah ya ce: "Arihina biha ya Bilal." Sai manzo Allah ya ce: "Bilal, a kira mu da ita mu more mu samu hutu." Saboda sun san sahabbai, Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbai ba su da wani waje wajen hutu, wajen da za su je su laɓe Wajen da za su je su more in ba sallah ba. Bugo da ƙari, ‘yan uwa, sallah waje ne wanda idan mutum ya zo yake yawan, kaga an ce so biyar ake yi. To a cikin dukkan sallolin nan, dukkan sallah da za a yi, akwai mai raka'a biyu, akwai mai raka'a uku, akwai masu raka'a huɗu huɗu, guda nawa? Guda uku. To a cikin wa'annan rako'in guda duka me ake karanta? Alƙur'ani, wanda ake son mai sallah yana karanta ta tadabbur, yana yin tadabburi. Sannan idan aka je ruku'i, idan aka je sujada, yana mai tsarkake Ubangiji, yana subhana rabbiyal azim, yana subuhun qudus rabbul malaikatu wa ruh. Wasu al'amari ne waɗanda suke nuna bawa yana nuna ƙasƙantar da kai, yana nuna buƙatuwa da damuwa a gaban Allah subhanahu wa ta'ala. In ba sallah ba, ba wani abu da yake da wannan al'amari. Ka karanta Alƙur'ani, kai tadabburi, wanda shi da kanshi wani aiki ne mai lada. Malam Bahaushe kira ɗan karen lada, ma'ana lada mai girman gaske. Sannan ya ku bayan Allah, sallah na daga cikin al'amari waɗanda bawa idan ya riƙe ta, Allah subhanahu wa ta'ala zai kare shi daga shiga cikin waɗanda Allah ya ce fawailul lil musallin.
فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون.
Musamman sallah da muka ambata ibada, Allah yana sanya waɗanda ya zama cewa sun ɗauki sallar su ibada, suna nutsuwa, to Allah zai kare su daga wannan bala'i, musiba wanda Allah ya ce fawailul lil musallin. Bala'i ya tabbata ga masu sallah waɗanda game da sallar su suke rafkanuwa, ma'ana suke wasa da sallar su. To idan mutum ya kiyaye sallah, Allah yana kare shi daga wannan bala'i. Idan kuma mutum ya wulaƙanta sallah, yana shiga wannan bala'in da musiba, yana shiga jarraba da tashin hankali wanda babu kamar shi. Gobe kiyama Allah ya ba mu labari, idan kaga wa'ansu ana azabtar da su suna ihu, idan kaga ana azabtar da wa'ansu suna raki, Allah ce da za a tambaye su me ya sanya su cikin saƙar, me za su ce?
ما سلككم في سقر؟
Me za su ce?
قالوا لم نك من المصلين.
Allah ya ce da za a tambaye su a ce musu ma salakakum fi saqar, me ya sanya ku kuka zama cikin 'yan saƙar, me ya jawo muku rayuwa a saƙar? Allah ya ce za su ce qalu lam nakum minal musallin, za su ce dan ba mu kasance ba cikin masu sallah. Ashe 'yan saƙar, Allah yana ba mu labarin waɗanda za su ga shine waɗanda ba sa kula da sallah. Allah ya raba mu da saƙar. Idan an tambaye su me ya kawo ku saƙar, za su ce lam naku minal musallin, ba mu kasance ba cikin masu sallah. A nan duniya idan ana kiran sallah sai su juya, ba za su amsa ma mai kiran sallah ba. Shine Allah ya ce fala saddaqa wala salla.
فلا صدق ولا صلى ولكن كذب وتولى.
Thumma dhahaba.
ثم ذهب إلى أهله يتمطى.
Aula laka.
أولى لك فأولى ثم أولى لك فأولى.
An ana kiran sallah sai su juya, ba ruwansu. Fala saddaqa wala salla, ba za su ba da sadaka ba na wajibi, kuma ba za su ba su kiyaye sallah ba. Allah ce walakin kazzaba, sai dai ma ƙaryatawa suka yi, wata walla suka juya baya. Ana hayya ala sala suna kanka ake shi, hayya ala fala, as-salatu khairun minan nawm, ya ce ba ruwana, ba da ni kake ba. Walakin kazzaba wa tawalla thumma dhahaba ila ahlihi yatamatta. Allah ya ce aula laka fa aula summa aula laka fa aula. A wani ayar Allah ya ce wa idza qila lahum urka'u.
وإذا قيل لهم اركعوا لا يركعون.
Wailun yawma
ويل يومئذ للمكذبين.
Allah ya ce wa idza qila lahum urka'u la yarka'un. Allah ya ce idan aka ce musu ku zo ku yi ruku'i, ba sa yi. Idan aka ce musu yi sallah, ba sa yi. Sai su yi kunnan uwar wa'ansu. Allah ya ce to wailun yawma idhil lil mukaththibin.
Allah ya ce to bone ya tabbata a wannan yini ga waɗanda suka kasance suna ƙaryata sallah, suna ƙaryata umarnin Allah, suna ƙaryata dokokin Allah subhanahu wa ta'ala. Ya kai ɗan uwana, daga yau da ka ji mahimmancin sallah da falala, za ka yi wasa da sallah? Idan ko ka yi wasa da sallah, ko ka san cewa yin wasa da sallah da ƙin ambaton Allah, ko mutum ya zama cewa ya kawar da kai game da ambaton Allah, siffar munafukai ce. Wasa da sallah ka san siffar munafukai ne, kuma kau ka san Allah ya ba mu labarin munafukai a wuta ma can ƙasa suke. Allah da ya tashi labarta mana siffofin su cewa yukhadi'una Allah.
يخادعون الله والذين وهو خادعهم وإذا قاموا إلى الصلاة قاموا كسالى يراءون الناس يراءون الناس ولا يذكرون الله إلا قليلا.
wa huwa khadi'uhum. wala Allah cewa yukhadi'una Allah wa huwa khadi'uhum. Su suna ga kamar za su yaudari Allah, amma su suke yaudaran kansu, saboda Allah zai mayar musu sakamakon yaudara da suka yi. Wa idza qamu ila salah, Allah ya ce daga cikin sifofinsu, idan suka tashi zuwa sallah, idan aka yi kiran sallah, suna je wa sallah kusala, suna zuwa da kasala. Eh, kusala, kasala, malam Bahaushe ba. Wala yura'una nasa, Allah ya ce sannan kuma suna yin riya a cikin ayyukansu. Shi yasa idan suka gaba a ganin su sai su bubbuga. In kaga suna makalkalewa to da mutane a waje. Wala yadhkuruna Allah illa qalila, kuma ba su ambaton Allah sai dan kaɗan. Kaga ashe siffofi ne na munafukai Allah yake ba mu labari, daga cikin ambaton muna wasa da sallah, kasala a wajen sabke wurin sallah. Ya ku bayan Allah musulmai, gani lokaci ya tafi. Sallah rukuni ce mai girma daga cikin rukunan sallah, gimshiki ce daga cikin gimshikan musulunci. Duk wanda ya kiyaye sallah, ya kiyaye haƙƙinta, ya cika ruku'inta, ya cika sujadarta, ya yi nutsuwa a cikin sallah, za ka sami sallah ta zama mai ƙurratu ain. Za ya samu sallah abu ne wanda yana jin daɗinsa, zai rinka zai ɗanɗani ɗanɗano da jin daɗi wanda malam mai lahalari ya gaya, ya ce wala yanaluhu illa al-khashi'un. Ba wanda zai samu hakan sai masu nutsuwa. Har ya gaya mu ne yadda za mu samu nutsuwa, ya ce fa idza qumta ila sala fa farriq qalbaka min ad-dunya wa ma fiha. Ya ce idan ka tashi sallah, in baka shawara, ya ce ka hudda duniya da duk abin da yake cikin duniya a cikin zuciyarka, sai ka sa ka tattaro tunaninka limuraqabati maulaka alladhi tusalli min ajli, ka sanya Allah a gabanka wanda kake sallan domin shi. To idan kana nutsuwa, ka sake yaunin sallah, kai cika ruku'i, ka cika sujada, ka bar yin sallah ka ce a haka babanka ko marmarka kaga tana yi, eh haka kaga babanka yana yi, mamaka tana yi, ba zai hudda ka ba. Ka karanta sallah, ga littattafai nan, ga lahalari, ga sunan salloli, an koya sallah a littattafai daban-daban. Ka koyi sallah, ka yi irin wannan sallah, ita za ta fidda ka. To idan ka yi irin wannan sallar, to za ka samu sallah ta zama maka halawa, za ka samu sallah ta zama maka qurratu ayn, za ka samu sallah ta zama maka inshirahu sadr, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa, ya ce khamsu salawati katabahunna Allahu ala al-ibad. Manzo Allah ya ce salloli guda biyar ne Allah ya wajabta wa bayi. Faman ja'a bihinna, manzo Allah ya ce duk wanda ya kiyaye su, ya zo da su cip cip, walam yudayyi minhunna shay'an, bai tozatar da komai ba cikin sallolin nan, ya tsaye da sallah, ya kiyaye ta, bai wasa istihfafan bi haqqihin, bai wulaƙanta ta ba, to kana lahu inda Allah ahadan an yudkhilahu aljanna. To Allah yana shi da Allah akwai alƙawalin, Allah ya ce ya shiga aljanna. Duk wanda ya kiyaye sallah, ya zo sallah ba wasa, ya zo da sallah cip cip, to Allah ya alƙawali zai sa shi aljanna. Sai manzon Allah ya ce wa man lam ya'ti bihinna, duk wanda bai zo da su sallolin nan ba, shi da kanshi ya san sallah yayi wasa da ita, Falaysa lahu inda Allah ahad. Shi da Allah ba wani alƙawari tsakaninsu da Allah. Sai ya tsaya can yayi kallo. In sha'a azaba, idan Allah ya ga dama sai ya sa a babbaka shi. Wa in sha'a adkhalahu aljanna, idan Allah ya ga dama kuma hakan ma sai Allah ya sa shi aljanna. Dan kaga ba wanda zai hana Allah ya sa bawan shi aljanna, babu wanda ya isa haka. Shi yasa Annabi Isa ce cewa Allah ya bi in tu'adhibuhum fa innahum ibad. Allah ga sunan bayinka ne, in azabtar da su kai wa zai hana ka? Wa in taghfir lahum, idan kuma ka gafarta musu, ai daman kai mabuwayi ne mai hikima. Da haka Allah ba wanda yake mai. Idan ka je amma ba da sallah ba, to kai kana can tsakiya kana kallo. In sha'a azaba wa in sha'a adkhalahu aljanna. Na daga cikin kiyaye sallah, ya ku bayan Allah, mu kiyaye rukunanta da sharuɗanta da wajibanta, ko mu rinka nutsuwa a cikin sallah. Mu bar zuwa masallaci muna nuna gadara, limamin ma muna riga shi. Wannan samson baya daga cikin kula da sallah. Mutum da ya ga limami ya tattare rigar shi, to nan zai gudu ya je sujada, na san canza ka, bari in jiraye ka. Akwai masu yin haka. Akwai waɗanda rigai-rigai suke da limami. Wannan ba daidai ba ne ba. Ka bari ka je ka tsayu a sallah, ka rinka bin limami, in yayi ka yi, in yayi ka yi. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce. Na daga kiyaye sallah mu sanya iyalanmu, yaranmu da matanmu su rinka yin sallah, kamar yadda Allah ya ce wa amur ahlaka bis salati wastabir alaiha. Da akwai kuskure, wani suna zuwa masallaci amma sun bar yaransu a fada, suna shan shisha, suna shan kaza. Ana kiran sallah, ga yaron ka nan ka wuce kaga Ahmadu ne, amma baka kiran shi je masallaci. Wannan kuskure ne. Ko ga ta can a gida Fatima yana kallon, tana kallon ta, ba za ta sa ta yi sallah ba. Ko ga Ahmad ga shi nan kana kallon shi ya kulle sharar, Ahmad zai tafi ya je ya ɗauko fan ruwa a famfo lokacin sallah, ba za ka ce Ahmad kulle sharar mu je mu sallah ba, za ka ga mai haka ba. Kuskure ne. Kada ka yi tamahani ka ƙyale Ahmad, kai ka je ka yi sallah, wannan zai hudda ka ba, zai hudda ka ba. Kuskure ne. Na daga cikin kiyaye sallah mu sa yaran mu su yi sallah, matan mu su yi sallah, mu ma mu rinka yin sallah. Duk wani wanda yake ƙarƙashin mu ya rinka yin sallah, wannan yana daga cikin kiyaye sallah. Yan uwa, a taƙaice, kamar yadda na yi bayani, wannan maudu'i ne domin mu yi bayani akan mahimmanci da falalar sallah. Sallah tana da mahimmanci, tana da falala, wanda wannan ba mu ga komi ba a ciki. Kawai ishara muka yi, nuni muka yi akan sallah. In zan takaita mana abin, zan iya ce mana sallah ita ce komi, ita ce komi. In ka bar sallah ka bar komi, in ka riƙe sallah ka riƙe komi. Kamar yadda na ce, duk wanda yake so ma ya gane shi mutumin kirki ne ko mutumin banza ne, to ya duba alaƙa shi da sallah. Ko aure mutum ya zo nema gidanka, idan baya sallah, wala ka ba shi. In magana, amanar magana gare ka, ka zo kai da mutum ne za ka bashi amana, in baya sallah kada ka bashi. Kada ka gaya mai magana sirrinka. Duk wanda baya sallah kada ka gaya mai sirrinka. Zan kai dalili na. In abuta ne, duk wanda baya sallah kada kai abuta da shi. Kusan me dalili? Dan sallah ita ce alkawari tsakanin bawa da ubangijinsa. Duk wanda ya wulaƙanta wannan alkawalin, duk wanda ya zama cewa wannan abun bai ɗauke shi da muhimmanci ba, in ka ɗauke da muhimmanci zai baka kunya. Duk wanda bai ga girman sallah ba, wallahi ba wani abin ka da zai ga girma. In yarinyar ka ka ɗauka ka bashi, wallahi zai wulaƙanta ta, tunda ya wulaƙanta sallah, zai ci mutuncinta. Wala Allah tun wata 2 da ta ɗauki ciki zai koro ma ita gida, ko matsaloli za su fara wucewa, za su fara girmawa tsakanin shi da ita. Saboda mi? Tuntuni daman ba mai amana ba ka ba diyarka. Ko kuma ka zo ka gaya mai wata magana ka sirri, wai ka haka je ka zamna kana barci kana hutu cewa ka bar sirrinka. Wallahi ka bar kaman ka ga sirrin a lasifika cikin kasuwa ne, saboda wanda ka ban bai da amana. Ta haka ya ku bayan Allah, komi za mu yi mu'amala za mu yi mu da kanmu da farko mu auna kanmu da sallah. In muna da alaƙa mai kyawu da sallah, to mu ci gaba. Idan ba mu da alaƙa mai kyawu da sallah, to mu gyara. To haka duk wanda za mu yi mu'amala da shi, kowaye shi, mu duba shi ya alaƙa shi da sallah.
Idan ba ya da wani tarihi mai kyau da sallah, wallahi ka raba gari da shi. Idan yana da wani tarihi mai kyau da sallah, wallahi komi yake yi in Allah da zai gyara. In Allah ya rage, idan yana da alaka mai kyau da sallah, komi yake wallahi zai gyara. Allah subhanahu wa ta'ala muke roƙa ya taimake mu wajen sabke wurin sallah da yin sallah kamar yadda ya dace. Wallahi duk wanda yake yin sallah mai kyau zai ga farin ciki, zai ga rayuwa mai kyau. Mu gwada yin sallah ɗaya mai nutsuwa, wallahi ka yi sallama ka ji yadda za ka ji kamar an zubda maka wa'ansu abubuwa da suka dame ka a rayuwarka. Amma yawanci abin da ya sa muke jin sallar wahala, ka ida sallah ka ji da ida sallah mutum yana ta tada jikin shi yana kas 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 diya gaji. Sallah minti 3, minti 2 diya gaji. Kaga mutum ya je ya jinginu bayan shi har ya fara ciwo. Dalilin daman sallah ba mai kyawu ba ce kai. Idan kai sallar mai kyawu, kana ida sallar ka baka so ma ka ida sawa. Kana ida sa ta za ka rinka jin zuciyarka wani taɗi. Ba za ka samu wannan gajiyar ba da muke samu idan muka yi sallah. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya datar da mu. Inda na faɗa wanda ya zama kuskure ne, Allah ya yafe mun da ku da ni da ku gabaki ɗaya. Allah mantar da ku da wannan kurakurai. Inda kuma na samu daidai, wannan datarwa ne daga Allah. Allah ya balla da ni da ku gabaki ɗaya. Allah ya ba mu ikon aiki da shi. Allah ya sanya wannan nasiha da muka yi ya zama dalilin shi a sabon gari ba za a ƙara samun wani mai wasa da sallah ba, ko mai yin sallah irin ta kuran kinan bubbubkin nan, Allahu akbar, Allahu akbar, salamu alaikum. Wannan ba sallah bace ba. Eh, wannan ba sallah bace ba. Ka tsaya idan ka yi sallah ka nutsu, haka malamai ahlari ya ce, ka nutsu a sallah. Allah ya sanya gobe gobe duk wanda bai iya sallah ba ya ɗau littafin shi ya je masallaci ya nemi liman ya koya mai sallah. Wannan shi ya dace. Kada mu rinka sallah cikin jahilci, tunda mun tashi mun ga iyayenmu suna sallah muna ganin kawai shikenan mun gada. To ba a gadan sallah, ba a gadanta. Allah ya datar da mu. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita wa barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Za mu kirawo malam domin ya mana ta'aliki. Wassalamu alaikum wa rahmatullah. Alaikum bismillah.